Gaskiya ni abin da kullum nake hanga shine kamar hadda rashin haƙuri.
Ka kai azumi a wannan watan, ana so ka samu abinci mai daɗi ka ci shi. To maza, don Allah ku ji tsoron Allah.
Dangane dai da yawan matsaloli da ake samu a gidajen aure a tsakanin ma'aurata ɓangaren mata da maza, lamari ne da ke ƙoƙarin ya zama ruwan dare, inda wasu daga cikin matan suka yi jan hankali ga maza a cewarsu ya kamata dai a ji tsoron Allah. Wasu daga cikin mazajen ba sa iya sauke nauyin da suka ɗauka, musamman ɓangaren ciyarwa. A cewarsu, da dama daga cikin mazaje sun bar gidaje a hannun matansu, amma su mazajen su fita su ci abin da suke so a waje. Isa mun ji ta bakin wasu daga cikin mata.
Sunana Shamsiya Abdulkadir. A na ɓangaren abin da zan faɗa, batun cefane haka yana daga wajejen maza. Sabida maza ne za su fita su je su nema, su kawo wa matansu. To ku mata ku maza ku ji tsoron Allah. Ku san cewa wannan wata ne mai albarka, wata ne mai neman lada, wata ne mai neman rahama. Ko da ka taimaka wani a waje ba iyalinka ba, lada za ka samu, barantana ma ila iyalinka. Iyalinka duk abin da ka ɗauko kai musu, ka kyautata musu, to za ka na samu ninkin ba ninkin shi. Laifin maza ya fi yawa, sabida namiji ɗan ƙwai ko guda ɗaya ba zai iya siya ya kawo wa matarsa ta ci ba. Ka san cewa ai shi baki yana son daɗi, barantana wannan watan Ramadan. Yana da kyau a ce ka ɗan siyo ɗan abu mai daɗi ka kawo wa matarka. Ɗumaman tuwo ai ba shi ba ne ba, ranka ya daɗe. Ai ɗumaman tuwo ka samu abu mai daɗi ka ci shine abincin da ake son ka samu ka ci mai daɗi a bakinka. A ka kai azumi a wannan watan, ana so ka samu abinci mai daɗi ka ci shi. To maza, don Allah ku ji tsoron Allah.
Suna na Hajiya Maimuna Salis. To gaskiya ni abin da kullum nake hanga shine kamar hadda rashin haƙuri. Saboda kaga aure ibada ne. Akwai abin da dole idan ka tuna kamar Allah ne ya tsara maka, dole sai ka yi haƙuri da shi domin ka cimma nasararka. Saboda kaga ko me muke muna yi don Allah ne. Shi yasa ko me zai faru sai mu duba kamar a ƙaddarar mu yake. Idan ba mu yi haƙuri ba, to ba za mu kai wa nasarar mu ba.
To kenan kina ganin mata ba ku da haƙuri ne ko ɓangaren mazan ne ba su da haƙuri?
Gaskiya akwai matan da ba su da haƙuri. Ni kullum ina faɗa a magana aure, rashin haƙurin mata ya fi yawa. Saboda ni ma na taɓa auren nan, kuma na san yadda yanayin aure yake. Akwai abin da idan ka lura dole in dai kana da tunani, kai hangen nesa, in dai kai haƙuri a rayuwarka, sai Allah ya kai ka inda ba kai tunani ba. Akwai ta fannin da ni ba na taɓa kallon namiji a matsayin mugun mutum.
Me yasa?
Saboda menene? Akwai abu biyu zuwa uku da idan namiji ya maka, in dai har ka fito daga gidan mutunci, ka fito daga gidan tarbiyya, dole ka tausaya mai. Na farko, duk mijin da zai sa ka a gida, in dai ba kai kake biyan kuɗin haya ba ko kuma gidan kanshi ne, dole ka daraja shi, dole ka ji tausayin shi, dole ka girmama shi, saboda ya riga ya gama rufa maka asiri duniyarka da lahiranka. Uwa uba a ce kuma shi yake ciyar da kai da 'ya'yanka, har wani sa'in ma ka samu ka tsama 'yan uwanka ko kuma maƙotanka.
To me ke sa wasu daga cikin matan ba sa kallon wayannan abubuwan da kuke kallo?
Rashin haƙuri. Abin da ya sa na ce maka rashin haƙuri, in wata ta yi wani abu mu ma mu ce dole su yi.
To daga bisani mun ji ta bakin ɗaya daga cikin iyaye, a cewarta rashin haƙuri na ɗaya daga cikin dalilai da kan haifar da irin waɗannan matsaloli a gidajen aure.
Huraira Muhammad, mu dai yanda aka tarbiyyantar da mu, haƙuri shine. Haƙuri shi zai baka komi a rayuwa. Idan ka yi haƙuri da kaɗan, wataran zai zama mai yawa. Insha Allah.
To ɓangaren mata ne ba su da haƙuri ko ɓangaren mazan ne?
Eh to ni a yanda na gani, in dai yariya mace in ta samu tarbiyya a gida, wallahi insha Allah ta haɗu da wani za ta ma karantar da shi ne. Namiji shi ko da lokaci duk shekarun shi yaro ne a wurin mace. Amana dai ɗaya ne. Shi namijin da ya je ya nemi auren tun farko, ai ya ga iyayenta, ya ga yan uwanta, ya ga tarbiyyanta. To inda da Allah ya sa yana da ilimi, akwai imani. Yau yariyan ko me za ta masa zai yi haƙuri.
Ko dukan shi ta yi?
Ba za ta kai ga dukansa ba. Ya tarbiyyantar da ita ne. In mace duk tarbiyyanta ta faɗa gidan namiji tana canzawa. Namiji na canzar da ita.
Amma in Allah ya bada sa'a aka same shi mai haƙuri, mai biyayya ga Ubangiji, shine zai san darajar matan, ya san da saboda iyayensa ba zai bata mata ba. Haka ike. To abin da dai yake faruwa ne gaskiya yanzu abin yayyawa. Irin wannan abubuwan dai kullum maganan kenan, matan suna kuka akan cewa mazan na cutar da su. To mazan ya kamata su koma ga Allah, su duba rayuwa yadda ke tafiya, dan Allah dan Annabi su sa Allah a ransu. In kai niyya fa za ka yi, wallahi Allah zai baka albarkacin wannan zuri'a da ka aje a gida. In kuma ka kyautata musu, kai ma Allah zai kyautata maka har 'ya'yan 'ya'yanka. Amma idan ka aje mace a gida, ka je ka ci mai daɗi, ita ka zo ka bata masaran ma kawai, ga su nan muna gani da yawa.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.